بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Zulka'ada, 1445 Hijiriya, 22 ga watan 5, 2024, a wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, cikin fadar jiha a garin Gombe, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Ina addu'a Allah ya musu gafara, aikin da suka yi Allah ya lulluɓe su da rahama, Allah ya ɗayyaba zuri'ansu bayansu da namu gaba ɗaya. Bayan Allah da suke masallacin nan aiki dare da rana, Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Wanda ya sake tajdidin masallacin nan, Allah ka ƙara buɗa masa akan buɗin da yake da shi. Bawan Allah da ya zo ya danna sola, shi ma Allah ya ƙara masa buɗi, ka ƙara masa albarka, ka ƙara masa cin nasara. Kuma muna karatun nan ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan wanda ya kafa ta, Sheikh Ismail Idris. Allah ka yi wa iyayenmu gafara, mata da maza. Allah ya taimaki shugabanmu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugabanmu na jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da sauran malamanmu duka, Allah ya dafa musu. Sauran bayan Allah da suke zuwa su yi wannan waje ado, masu bukatu Allah ya biya, masu neman tsari Allah ya tsare su, masu fama da rashin lafiya mashar-mashar Allah ya ba su lafiya, wanda yake da wani rikici na cikin gida Allah ya warware. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib, hadisi na 516, shafi na 276. An Umamata radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. Umama, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qara'a ayatul kursi, wanda ya karanta Ayatul Kursi, ma'ana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, dubura kulli salatin, bayan ya gama kowace sallah. Wasu su ce farilla, amma wannan hadisi ya kawo alal itlaqi, ma'ana kowace sallah kana iya karantawa. Lam yamna'hu min dukhulil janna, ba abin da zai hana wannan mutumin shiga aljanna illa an ya muta, sai dai in bai mutu ba. Don kaga bai shiga aljanna ba, bai mutu ba ne. Wasu su ce lam yamna'hu min dukhulil janna illa an yamuta, ma'ana ba abin da zai hana shi shiga aljanna in dai ya mutu a lokacin. Amma sai aka fassara cewa ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Ma'ana jama'a, kada mutum ya zama mai gaggawa in yi sallah kenan. Ayatul Kursiyin nan kowa ya iya ta da kyau. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa ƙarshe kowa ya iya. In dai in kai sallah kai sallama zaka karanta ta, to ba wanda zai hana ka shiga aljanna sai in mutuwa. Imamun Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi cikin Amalul Yawmi wal Laila, hadisi na 100 daidai. Wa qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid, shi kuma ya ruwaito a juz'i na 10, hadisi na 102. Wa rawahu at-Tabarani fil Kabir wal Awsat bi asanida wa ahaduha jayyid. Wa rawahu Ibn Sunni fil Amal al-Yawmi wal Layla, shi kuma hadisi na 124. Kenan jama'a, wannan ma akwai ahammiyan kowa ya shiga gida yayi gwaji, ko ya shiga ya ce matarsa karanta Ayatul Kursi mu ji. Jama'a, kowa don Allah ya je ya gwada. Yawwa, shugaban majalisar malamai na kasa wata rana ana yin sallan magriba ya ce tashi ka karanta tahiyya, ya ce wani ai an sha wahala kuwa. Wani ya ce attahiyatu lillahi, kaga ba attahiyatu lillahi ba ne. Kuma da yawa an ka kama mutum zai maka attahiyatu lillahi, ba attahiyatu lillahi ba ne. Amma ya kaga kowa rena tahiyya kuma ko to gashi an ritsa mutum kuma ya kasa yi. Haka mutum ya ce iyalinsa karanta Ayatul Kursi. Ayatul Kursi da bai ce a in kin karanta ga ₦100.
Kana jin mace tana rena naira 100 ne? To ka gani, karanta inda gyara a gyara. Wannan yana da gayar muhimmanci jama'a. Yin abu a aikacen nan ba ƙaramin abu ba ne malam. Da yawan mutane fa in ka ritsa su kace su yi abu kaza, to da yawa za a ji kunya fa. Dan haka Allah ya kiyaye. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده يوما ثم قال: يا معاذ، والله إني لأحبك. فقال له معاذ: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، والله إني وأنا والله أحبك. قال: أوصيك يا معاذ، لا تدعن في دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وأوصى بها معاذ الصنابحي، وأوصى به الصنابحي أبا عبد الرحمن، وأوصى به أبو عبد الرحمن عقبة بن مسلم. Kaji yanda ake yi kenan. Mu'adh dan Jabal babban malami cikin sahabbai, Allah ya kara masa yarda, babban adali a cikin zamantakewa da matan shi. Dan shi yana cikin sahabban da aka yi annoba a zamanin sa, matansa biyu duka suka rasu a rana ɗaya. Amma kafin a zo sa su a kabari sai da ya koma ya yi ƙuri'a, waye za a fara gabatarwa a cikin kabari kafin ɗayar, don kar Allah ya kama shi cewa ya fi son wata ne ya fara sata a kabari. Kaji kai kuma kayi sabuwar mashin kullum guda ɗaya da ita kake fita, ɗayar bata taɓa hawa ba. Ko ba samun irin wayannan ne? Eh, kullum wannan ne take ga wannan kam abin nan, aga wannan ba daidai ba ne.
Mashin ne ma da sauƙi malam, mota.
Na?
Nace in mashin ne ma da sauƙi, mota.
Eh, duk duka dai. Ai ya fi kafa da duk da haka. Eh, musamman ma mota a wajen mata kam. Amma ka san su mata ai ba sa son jincen. Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu watan zaka rage mata ai jincen ma ta ce kaman kuɗin nafi. Amma in ta ga kasiya ne dafa za ta dafe a bayan mutum. Sosai ma kuwa haka suke. Amma jincen ce ha ba malam. Abu shi ba jaki zalla ba, ba kuma wannan ba dai ana nan ana mamurawa ba sa so ai. Yau to ai gwanda Vespa ma tana da gaye. Eh, amma dai wannan doguwar dai kam ba birge su take ba, musamman ma kuma a ce ta tsufa kwar ana yi, to ba su cika so ba. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akadha bi yadihi yawma, manzo Allah ya kama hannun Mu'az radiyallahu anhu. Thumma qala, yati ya Mu'az, wallahi inni la uhibbuk, wallahi ina son ka Mu'azu. Annabi ne ya gaya masa haka jama'a. Jama'a ba girman soyayyan ta kai ba. In annabi ya ce wallahi ina son ka, ko annabi bai rantse ba. Kuma shi yasa duk wanda kake son sa sai ka je ka gaya masa ina son ka, in baka faɗa ba to ba da gaske kake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, wani ya zo wuce sai wani ya ce ya Rasulullah ina son wannan mutum. Annabi ya ce ka taba gaya mar? Ce ban taba ba. Ya ce ba da gaske ba ne. To ya zan ya ce je ka tare shi ka gaya mar. To ya tare shi a guje, akarama kallah malam, wallahi tallahi ina son ka. Manzo Allah ya ce to yanzu da kai son gaskiya. Duk wanda baka taba tare shi kace kana son shi ba, a ba da gaske kake ba. Mun gane ku? Ni wallahi duk nan ina son ku, ba na huta ba. Wa alaikum salam. Yayi mana. Eh, da waya eh da ka zo gaba da gaba duk ɗaya ne ai. Idan mutum ya ce yana son ka, kai kuma sai ka ce ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu. Allahn da kake so na dan shi kai ma Allah ya so ka. Mun fahimta ko? To shi ma Mu'adh ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah wa ana wallahi uhibbuk. Fansa na ba da babana da mamana fansa a gare ka ya Rasulullah, wallahi ni ma manzon Allah ina son ka. Ba shi kenan ba jama'a? Qala ya ce usika ya Mu'adh. Sai manzon Allah ya ce to ga wasiya Mu'adh. La tad'anna fi duburi kulli salatin an taqul. Kowace ƙarshen sallah kada ka fasa faɗa me? Allahumma a'inni ala dhikrika, Allah ka taimaka mu in dinga ambatonka, Wa shukrika, Allah ka taimaken in dinga gode ma. Wa husni ibadatik, Allah ka taimaken in dinga maka ibada mai kyau. Duk in kai sallah jama'a, kar ka manta yin wannan. Da aka yi Mu'azu wasiya, shi ma da ya haɗu da wanda yake so, wa ausa bi dhalika Mu'azun as-Sunabihiyya. Shi ma da ya haɗu da as-Sunabihi ya ce, ina maka wasiya, ina son ka dan Allah, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wa ausa bihi Sanabihi Aba Abdurrahman. Shi ma Sanabihi da ya haɗu da Abu Abdurrahman ya ce, wallahi inni uhibbuka, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wa ausa bihi Abu Abdurrahman Uqbata bin Muslim. Shi ma Abu Abdurrahman da ya haɗu da Uqba ya ce, ina son ka dan Allah, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wa ana aidan usikum, uhibbukum fillah, wa usikum an taqulu fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ni ma ba na isar ba jama'a? To shikenan, duk wanda bai isar wa matarsa ba, wannan kuma shi ya janyo. Jama'a, haka ake. Sai ka ce wa matarka, wallahi ina son ki fi sabilillah. A baka da mata malam, ka daina kabbara. Wani kabbara zai bai da mata jama'a? Gane ku? Ga abun da aka faɗa, ga wasiyar da Mu'azu yayi, shi Mu'azu ga yanda yayi, shi ma wancan, ni ma yanzu ina miki wasiya, kada ki bari in kin yi sallah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wallahi malam, da muna yin wa'annan abubuwan ko, wallahi da an samu sauƙin abubuwa da dama. Mutum ya zo ya ce matarsa, yau an yi karatu kaza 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 kaza. To yanzu wata ran za ta na cewa, to ni ka an faɗi wani abu, kuma sai ta riƙe wasu abubuwa duk yanda za a yi. Wani mutum yau bai zo bana, amma satin da muka yi magana akan wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, subhanallahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Yarsa babba ce tana jami'a, ya je ya ce, to zo nan ga abun da aka faɗa a karatu, ban ma dai riƙe addu'an ba, amma dai mala ya faɗa. He da ya sa ta bugo mun, ya ce addu'an me aka yi? Na ce, oh, kaza kaza ne. Ce to Allah ya saka da alheri. Ma'ana kenan kaga wannan ashe shi yana isarwa kenan. Mun fahimta jama'a? To ashe in mutum ya samu dama ɗaɗɗaya abubuwan nan ana isarwa, yana da gayar muhimmanci. Wata rana wankan janaban nan, yanda wuya ka ga mutum, ba kowa ne zai ce matarsa, saboda lalla ya san ta yi karatu, ta koyi tarbiyya, amma yanzu matarka ne. Ce ni da Allah tashi ki, ya ake wankan janaba ne kam, ya ake na haila, ya ake kaza, ya ake kaza. Wallahi za a sha kunya a wurare da dama. To in mutum ya gyara daga shi sai matarsa, ba ya sani ba shi kenan ba jama'a? Wallahi wata ran mutum ya zo ya koya matarsa yayin da ake wankan gawa, dan wata ran za ta yi ya ake sa likafani, ya koya mata. Wannan abu ne mai kyan gaske. Mun fahimta? Ran da aka faɗi wani hadisi mai tsoritarwa, ya ce wallahi kin ga kina yawan fesa mun maganganu ko, wallahi yanzu abin da aka faɗa a wurin karatu, duk mace mai saki harce albazza'iya ne, in ji manzon Allah, ta shiga uku, ta yi kaza. Ni kuma na gaya miki dan ya zama hujja, ki daina in biran ki ya ɓaci kina saki harce kina faɗin magana kaza kaza. Wallahi ko bata ɗauka ba, cikin 50 sai ta ɗauki rabi. Kuma duk ran da za ta yi wannan magana, sai wannan abin ya faɗo mata a rai. Wata ran kuma ka ce, to ashe ni da kaza kaza da nake miki nan, kawai yau sai na ji a wa'azi, ai ni da ban ɗauki abun yana da zafi ba, ka yau fa an bi ta kanmu, kuma Allah ya da na daina wannan abun. Sai ta fara tunanin ashe kai ma kana jin wa'azin, ka gyara kenan. Mun gane jama'a? Kun san mata sai da lallabi, sai da wayo, sai da hikima, sai da dungu. Yi wa duk su kare ai kaɗan ma na goma, dole sai da haka ne su. Mun fahimta? Yawa, idan ba haka ba to su sun wuce sanin mutum mala. Allah ya kiyaye. Wani ya ce wa matarsa, ya farka yana ta fara ne, gida ya na ga daga tahi da bacci ana tsimiya kana fara. Ce yanzu mafarki yake, an shafa fatiha an ɗaura aurensa kenan.
Ta ce koma ka kwanta bacci ka sake ta saki uku. Na mafarki aka ɗaura mu, ce kwanta bacci ka sake mu ita saki uku. Wani ko matarsa ta je wankan gida, a yi waya soyayya menene, ta kira shi da sassafe, wallahi ni kaza kaza kaza, ba abin da yanzu ke so in ji muryanka na karatun Qur'anin asubahi. Ce ba sai na yi karatu ba, wallahi ka yi kawai. Sai ya ɗau karatu: fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Tace oh, munafurci, duk Qur'ani ba aya sai wannan. Tace ya share mata ɗaki, za ta dawo yau. Ka gane ko? To don haka su sai a hankali. Allah ya ganar da mu. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito, hadisi na 1522. An-Nasa'i fi Amal al-Yawmi wal Layla, hadisi na 109. Wal lafzu lahu wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi, hadisi na 751, wa Ibn Hibban, hadisi na 2020, wal Hakim, hadisi na 273 a juz'i na 1, wa qala sahihun ala shart ash-shaykhaini. Imam Ahmad ma ya ruwaito hadisi na 245 a juz'i na 5, wan Nasa'i fi Sunan a juz'i na 3, hadisi na 53. Akwai hirsu sahaba ala fi'il alkhairat, sahabbai suna son aikin alheri, wa tanafusihim fi dhalika, suna tsere tsere. Wa ma kana alaihi al-aghniya minhum min infaqil amwal, min infaqil mali wa qiyamihim biwajibi shukri lillahi azza wa jalla. Kuma mawadatansu suna ƙoƙari wajen ciyar da dukiyansu da sauke wajibin da Allah ya dora musu. Fadlu tasbihi wat tahmidi wat takbiri ba'da salawati al maktubat wa inda an-nawm. Wannan yana nuna mana falalan tasbihi, takbiri, tahmidi bayan sallah da lokacin bacci. Mun gane duka waɗannan falala ne da ake so don mu samu lada da yawa. At-targhibu fi ma yaquluhu wa yaf'aluhu man ra'a fi manamihi ma yakra. Akwai kwadaitarwa me zai aikata, me zai faɗa wanda ya gani a cikin baccinsa abun da baya so. In gane ko? Kasan ana mafarki sai aga abun da ba a so. An Jabirin radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: idza ra'a ahadukum ar-ru'ya yakrahuha falyabsuq an yasarihi thalathan وليستعذ بالله من الشيطان الرجيم ثلاثا وليتحول عن جنبه الذي كان عليه. جابر دان عبد الله، الله يقرا مر يدا، Daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idza ra'a ahadakumur ru'ya, idza ra'a ahadukumur ru'ya, in dayanku yayi mafarki, yakrahuha, wanda baya so. Duk da Qur'ani ya bambanta ar-ru'ya wal hulm. Hulmu shine shirmemmen mafarki, amma ar-ru'ya mai kyau ne in a Qur'ani ne. Amma duk wannan in a sauran Larabci ne kana iya faɗin haka. Idan mutum yayi mafarki yakrahuha, baya son mafarkin, yana tashi in ya farka ya firgita, falyabsuk an yasarihi thalathan, sai tu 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 sau uku a hagunsa. Wal yasta'id billahi minash shaitanir rajim, yace: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sau uku kenan. Wal yatahawwal, ya juya, an janbihi alladhi kana alayhi. In yana kwance a dama ya dawo hagu, in yana kwance a hagu ya dawo dama, in yana rigingine ya dawo hagu, ko da abin nan dan ba a kwanciya. Ai in yana menene, rib da ciki ne ba a kwanciya, domin an hana kwanciya rib da ciki. Idan ka ga mutum ya kwanta rub da ciki, kai shot da shi ka wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani ya kwance rub da ciki, shot da shi ya wuce. Ya ce wannan kwanciyar 'yan jahannama kenan. Da aka 'yan jahannama a kife ake jefa su a wutar jahannama. Mun fahimta? Kuma a kula, kar yanzu ka je ka samu wani soja jiya aka yi passing out ɗinsu ya yi kwanciya da ciki yana hutuwa, ka yi shot da shi ka ce ni na gaya maka, ku je ku ƙari ta kai da shi. Yawa na gaya ma a wanda ka yi wa mutum wa'azi. Na fata mun gane. Amma abin da ya sa na kama na hadisi, ka ga matsalan girman laifin abu. Haka yanzu ka ga mutum sai ka ce masa wani shari'a ta hana mutum ya kwanta rub da ciki. Iya abin da za ka iya.
Kaga in ɗanka ne ko wanda kake da iko da shi ka masa wa'azi yaki, in kai abin da annabi kaga ba za a ce kayi laifi ba. Amma wanda baka da iko da shi, ƙarshe kaga rikici zai koma. Kaga shi kuma shari'a wa'azin take so kai ba rikici ba. Ina fata kun gane. Ita shari'a in wannan ba kyau, wannan ba kyau, to sai a duba wanne ne ma yafi rashin kyan, wato mai ɗan rashin kyau kaɗan sai a ɗauke shi. Yanzu kwanciyar rub da ciki ba kyau, yin shadda mutum in ya tashi kuta artabu a je har kotu ba kyau, to gwanda ka bar shi da wancan ɗinsa shi kaɗai ya shafa, da kai ma ka shiga ku zama biyu. Mun fahimta jama'a? Allah ya ganar da mu. Kullum in aka samu barna biyu to ana ɗaukan ƙarama ne, kar a ɗau babba. Mun fahimta ko? Wannan hadisin Muslim ya rawaito, hadisi na 2262, Abu Dauda hadisi na 522, An-Nasa'i fi Amali al-Yawmi wal Layla hadisi na 911, Ibn Majah hadisi na 3908. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة من الله. Mafarki mai kyau daga Allah ne, shine kayi ko ama. Mun gane? Idan mutum ya yi mafarki yana sallah, yana karatun Qur'ani, yana dawafi, ya zo mutuwa ya cika da kalmar shahada, ya ga manzon Allah, yana alwala, ya tafi wurin wa'azi, yana wajen ta'alimi, yana jan carbi, yana tasbihi, yana takbiri, yana tahmidi, duk wani abu da sunansa mai kyau, ya miƙa sadaka ko ya kwadaitar da wani ya yi sadaka, duk abu mai kyau, hadihi min Allah. Ko kuwa wani ya ce ya ganka kana sallah, ya ganka kana sadaka, ya ganka ka je aikin haji, ya ganka kaza, ya ganka kaza, ya ganka kaza, wannan duk abu ne mai kyau. Mun fahimta? Ko kai ko ama, wannan mafarki ne mai kyau, to daga Allah ne. Sai mutum ya roki Allah ya tabbatar mishi. Kuma ita ru'ya saliha yana nuna cewa albishir ne na farko, ma'ana albishir ne daga nan duniya. Amma wal hulmu min ash-shaytan, hayaniyan mafarki daga shaytan ne. Kayan mafarki kuliyoyi guda 23 sun kewaye kan ya kayan mafarki a kura ta biyo ka, kafi ne sama, ka je ka fada cikin kwata. Kun gane? Duk ba irin wannan na faruwa ba. Kaga mutum yana ta ihu yana mafarki. Ni na ga irin wannan ba abun mamaki malam. Wallahi lokacin mun je kwas ɗin limamai da alƙalai a Jos, na ce wannan ɗakin anya lafiyansa kuwa? Manya-manyan alarammomi fa masu hawa kan mambarin ƙasa. Idan ban yi bacci ba sai na ji ɗayan waya na shiga uku, ya tashi ya yi kalle-kalle, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq. Ya shafa ya kwanta, ina kallon shi. Wallahi abun mamaki malam, ba a yi minti 30 ba ɗayan ma sai gashi ma ya danna ihu ya tashi. Sai da safe na ce musu, da Allah me yake faruwa ne? Ɗayan ya ce wai zakuna ne suka kewaye shi a wani jeji. Na ce amma sai da yanzu ka tayi ka tuna addu'a, sai da zaki ya kewaye ka an alarama ka tuna addu'a. Ɗayan ma haka. To kaga wannan mugun mafarki kenan. To in mutum irin wannan mugun mafarki, ko wani ya ce ya yi mafarki ya ganka a wuta, ko kai ma wani yana mafarki ya gan shi a wuta, dole yana faruwa. Wani gargaɗi ake yi wa mutum. Mun fahimta? Don a cikin magabata har yanzu akwai inda suna iya fassara mafarki. Mun gane? Ba lalle ne sai an dogara da shi 100% ba, amma kuma anda Allah ya ba su wannan falala ɗin suna iya fassarawa. Malami ya yi littafi, Ibnu Sirin ya yi littafi na Tafsirul Ahlam, ma ce mafarki shi wani yakan faruwa ne saboda abin da ka sa a zuciya kawai. Yanzu wani an kusa jaraba a jami'a, kullum sai ya yi mafarki an manna result. Ya yi mafarki yana jaraba, ko ya yi mafarki an zo an gama jaraba ya makara ko menene, kaga sa abu a rai ne. Wani yanzu ba 29 za a fara tashi mahajjata ba, yanzu wani sai a ji kawai ya mafarki yana ta labbaik Allahumma labbaik, sa zuwa hajjin a ransa ne. Mun gane ko? Wani kuma an raba katin aurensa sai ga yana mafarki, ka yana ta yaƙi ya, saboda a mafarki yana nuna har an daura ana gaisawa da shi. Mun bayyanta? Wani kuma yanzu ya je ya ci doya, ya ci wake da biredi, bai sha ruwa ba, sai ka yayi mafarki ya tare mai kuskus ya saye ta duka ya shanye, ya wuce, ya je ya sa bakinsa a famfo ya sha, ya sha, ya gagara koshi. To da wani abun da ke rai ne. Sa wani ya zo ya samu wani malami ya ce na yi mafarki matan hurul ini guda biyu suka sauko, ɗaya ta ban ruwa a kofi mai kyau, ɗaya ta yi ƙwallo da shi.
Sai ya ce to da kana aiki mai kyau ne, yanzu ka rage, ka gyara. Mun fahimta? Idan mutane za su iya tuna a wata samina wanda ni daman Dr. Tahir ya taɓa gaya mutum kafin nan, ya ce suna Jami'atul Islamiyya, ya yi mafarki ya ga Sheikh Ismail Idris a cikin fararen kaya masu kyan gaske, ya zo yana ta kiran mutane kuso a tafi aljanna, suna gudu. Ke suka je suka samu wani malamin su a Madina ya san fassara mafarki, sai ya ce oh, wannan mutumin kirki ne amma ya kusa barin duniya. Ya ce da faɗin wannan maganan da rasuwar malam bai kai sati guda ba. Ka fahimta? To wasu Allah yakan ba su iya fassara mafarki ɗin. To amma dai in kai mafarki mai kyau daga Allah ne, in kai mummuna mina shaitan, wannan shaitan ne ya sa kai. Faman ra'a shay'an yakrahu, duk wanda ya mafarkin da baya so, falyanfus, yayi tofi an shimalihi, a hagunsa, salasan, wal yata'awwadh billahi minash shaitani, ya nemi tsari daga Allah, fa innaha la tadurru, ba za ta cutar da shi ba. In kai mafarki mummuna sai ka ce Allah ka tsare ni, ya Allah ka sa wannan mafarkin kar ya tabbata. Mun gane wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 6986, Muslim ya ruwaito hadisi na 2261, Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 521, Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 2277, Ibn Majah hadisi na 3909. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa Muslim, wa idza ra'a ma yakrah, idan ɗayan ku ya mafarkin abin da baya so, falyata'awwadh billahi min sharriha, yace Allah ka mun tsari daga sharrin wannan mafarki, wa sharri shaytan, da shaytan din da ya sani wannan mafarki, wal yatful, yayi tofi, an yasarihi salasan, a hagunsa sau uku, wala yuhaddith biha ahada, kare je yana bada labari, kai ne mafarki na shiga wuta, kai ne mafarki an sassara ni, kai ne, ba ruwanka, ba ga kowa, fa innaha lan tadurru, ba za ta cutar da shi ba. Amma in ka je kana ta faɗa kana ta faɗa, to kai ka janyo kanka. Amma in kai mafarki mai kyau, masoyanka wani ma ka masoya wani, wallahi mafarki ne yau ɗin nan, ai na je aikin haji, ba baka taba zuwa ba, ah na yi murna wannan mafarki Allah ya ba. Amma manzo Allah ya ce sai wanda kake so zaka gayawa. Duk wanda ka san ba son kai ke ba ko ba son sa kake ba, kai shiru. In gane ko? Tun yanzu wani in ka yanzu haka in ka samu kyautan dan kareriyar mota, ai wani bayi da labari zaka buga ka gaya mar. Ba soyayya ne tsakaninku ba, kuma ka san zai maka fatan alheri, ai akwai wanda ba za ka buga ka gaya mar ba, ko makwabci ƙwarai da gaske ma kuwa. To shi ma in wannan farki ne wanda ka san yana son ka, to za ka iya zuwa ka gaya mar. ورواه أيضا عن أبي هريرة وفيه من رأى شيئا يكرهه، دون ديغا أبن دبايا سوء مفركي، فلا يقصه على أحد، كدغا وقوة، وليقم فليصلي، ya tashi yayi addu'a, ko ya tashi yayi nafila yayi addu'a, ce Allah na gode maka da kasa ne wannan mafarki mai kyau. Mun fahimta? Annal muslima idza ra'a ru'ya hasana, musulmi in yi mafarki mai ke, fa yustahabbu lahu, an so gare shi, an yudayyifaha lillahi ta'ala, ya jingina ta zuwa ga Allah, wa yahmaduhu subhanahu ala ma sarrahu min ru'ya, ya gode wa Allah da ya nuna masa mafarki mai kyau. Wala ba'asa an yatahaddatha biha, babu laifi ya gaya wa masoyansa, li'anna dhalika min at-tafa'ul al-matlub, yana daga cikin tafa'uli, fata mai kyau da ake. Istihbabun nafas an yasari, an so mutum yayi tofi a hagu, wa ta'awudh, da neman tsari, min ash-shaytan idza ra'a ru'ya shar, in yayi mafarkin sharri, wa dhalika tardan lish-shaytan wa ihtiqaran la, akwai koran shaytan, akwai wulakantar da shaytan. At-targhib fi kalimatin yaquluhunna man ya'raqu aw yafza'u bil-layli, akwai kwadaitarwa fi kalimatin, cikin kalmomi, ya hunna, da mutum zai faɗa, man ya araku, wanda kasa bacci, ido ya bushe. Ka san akwai lokacin da sai ka kasa bacci, ka kasa yin nafila, ka juya hagu, ka juya dama, kai baka tashi kai karatun Qur'ani ba, baka ja carbi ba, baka yi tasbihi ba, ko baka yi baccin ba, ka ta tunani har tunaninka ya kare. To jama'a, in ka kasa bacci kan ɗauki buta mana, ayi ɗaya mana. Kuma ka san shedan dan tsayan da zaka buɗe Qur'ani ka kama karatu, in kai wasa sai ka maida Qur'anin ka fulo.
Amma yasa ka ta tunani, ka ta tunani. Aw yafza'u billahi, ko mutum ya firgita cikin dare, me zai yi? An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: idha fazi'a ahadukum fi an-nawmi falyaqul: a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun, fa innaha lan tadurra. قال: وكان عبد الله بن عمرو يلقنها من عقل من ولده، ومن لم يعقل كتبها في صك ثم علقها في عنقه. Amr bin Shu'aib, Allah ya kara masa yadda, yace daga babansa, daga kakansa, babansa sahabi, kakansa sahabi, gidan nan ya girma. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idza fazi'a ahadukum fi an-nawmi, idan ɗayan ku ya firgita a cikin bacci, wani lokaci zai kara sana, falyaqul: a'udhu bi kalimati llahi tammat, ina neman tsari a wajen Allah da kalmominsa cikakku waɗanda ba su da naƙasu, min ghadabihi, daga fishinsa, Allah kada ka yi fishi da ni, wa iqabihi, da uqubarsa, Allah kada ka mun uquba a duniya da barzaku da ranan tashin alkiyama, wa sharri ibadihi, Allah ka mun tsari daga sharrin bayinka kaf, dan a cikin bayi akwai masharranta, wa min hamazati shayatin, ya Allah ka mun tsari, ma'ana da rinjaya, menene ake cewa ne, waton menene ake cewa hamzu ne kam, a ba fis, to mu je kun ce fisgan ne dai, tsaburi dai na shedan, zigi irin na shedan. Wa an yahdurun, kuma Allah kamun tsari kada su halarci ni, ma'ana su zo don illata ni ko mu cutar da ni. Fa innaha lan tadurra, ba za ta cutar da shi ba da ku. Qala, yace wa kana Abdullahi bin Amr, shi Abdullahi bin Amr bin Shu'aib, yulaqqinuha man aqala min waladihi, da ya koma gida sai ya kira yaransa, duk wani wanda zai iya karatu yace so kai ma ka dinga cewa a'udhu bi kalimatillahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduru. Duk wanda zai iya riƙewa. Wa man lam ya'qil, wa yaran da ba za su iya riƙewa ba, katabaha fi sakkin, sai ya rubuta ta a jikin takarda, summa allaqaha fi unuqi, sai ya rataya musu a wuya. To anan ne wasu suka ta rigima ake ta laya laya. In gane ko jama'a? Wannan shine ba hujjar laya, wannan ba hujjar laya bane. Mun fahimta? Duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka samu yayi wannan sai wannan. Hasali ma mazhaban Abdullahi ibn Mas'ud da dukkan da yawa daga cikin sahabbai ce ba yanda za a yi ko ayan ne ko addu'a ce karara a rataya wani abu ya la. Abunda suka yi sauƙi shine ka karanta, ka tofa mar, ka shafa ma. Mun fahimta? Amma ban da ratayawa. Na fata mun gane wannan jama'a. Kada wani ya ɗauka wannan shine dalilin yin laya. Su layun kama da suke ma wani abubuwan aka buɗe a ciki, kai ma baka san me aka karanta ba. Mafi rinjayen laya da ake yin ta ma ba na neman tsari bane, daman na sharri ne. Mafi rinjayen layu da ake ɗaura ma laya ne zaka samu kasuwa, an ɗaura ma laya ne za ka yi kaza, an ɗaura ma laya ba za ka mutu ba, a tafi yaƙi ba za a kashe ka ba, kuma wanda ya baka layin shi ma kafin ka dawo daga yaƙin ya mutu. Eh jama'a, ko ta layin da ta isa tana mutum mutuwa? To da haka kada wani ya kuskura. Amma yanzu Allah ya ce mutum wa yanzu kafin ka ga mai laya wala za ka sha wuya. Ko a ƙauye yanzu ɗaɗɗaya ne suke ɗaura laya. Wani zai shigo gari ya cire wa ɗan, sai an koma ƙauye ya sa. Ya san isa da a ce akwai sassauci idan za a rataya wani, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga wani da ya rataye wani abu a ya ce me yasa ka rataye wannan? Yace a manzon Allah ina da rauni ne, ni ba zan iya kaza kaza ba. Manzon Allah ya fisge shi, yace ba abin da za ta ƙara ma sai rauni, kuma inda ka mutu tana nan ɗinka ba za ka shiga aljanna ba. Dama ai shikenan ya isa hujja ai. Manzon Allah ya ga wani ya daura din ya fisge ɗaya, yace kuma da raunin ma za ta ƙara ma.
Domin abin me yake nuna maka za ta ƙara nauni, dan mutum zai ga in ba shi shikenan ya shiga uku. Dan ni da kunne na ji ana hira da direban J5 ya yi accident, ya ce fiye da shekara 7 yana rataye hoton shehi a jikin J5 ɗinsa, bai taɓa accident ba. Ya ce amma wannan tun da ya karɓe ta bai rataye hoto ba, gashi yanzu ga fita ya yi accident. Ba rauni ya ƙara ba? To kana ji yanzu da ya mutu da wannan aƙidar kuma ina shi ina aljanna? Mun fahimta? Ka duk wani abin da za a rataye imaninka a ce dan shi ne, to ajiye shi kawai. Shi din ba abin da zai iya maka. Wallahi tallahi duk da wayannan abubuwan suna ci da ko da na rantsi da Allah Boko Haram ko kwana ɗaya ba ce a Maiduguri ba. Akwai inda ya kai Maiduguri wannan abubuwan ne? Duk wani malam gobe da nisa ina ne ƙarshen sa? Ba Maiduguri ba ne? Duk wani waye, Yasin mai bindi, Yasin mai kwankwasa, Yasin waye, da wanda ya sata, da wanda ya ci, da wanda ya gyara motar, da wanda ya faka ta, da wanda ya ba da ajiyanta, duk lahira kawai. Ya aka yi Boko Haram suka fafare su? Akwai wanda ya kai su 'yan gudun hijira a Najeriya yanzu nan? Gadin kaniya ne. Da ya kamata sun yi magana ɗaya ko a gaba wani labarin Boko Haram. Don haka wallahi tallahi komi Allah ne kawai yake, ba wani wanda ya isa ya yi wani abun nan. Allah ya fahimtar da mu. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 3893, Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 3528, wal lafz lahu wa qala hadithun hasanun garib, wan Nasa'i fi amal al-yawmi wal layla hadisi na 766, wa Ahmad fil Musnad hadisi na 181 juz'i na biyu. Wa qad sahaha Sheikh Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala isnadahu, a shi kuma bi raqam a namban hadisi na 6691. Da haka ko da yanzu kaji wani malami yana kwatanta kansa da sunna, yana maganar halaccin laya, ɗauki abun sa ka ajiye mar. Na fatan jama'a mun gane wannan magana. Ko kaji yana maganar halattar shan rubutun sha, to in dai magana mai inganci ne, ɗauki maganarsa shi ma ka ajiye masa a gefe. In muka zo kan hadisi shi ma za mu yi dogon bayani in Allah ya yarda. Wa an Abi Tayyah qala qultu li Abdurrahman bin Khanais Khanbash التميمي رضي الله عنه وكان كبيرا: أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. قال: قلت: كيف صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة كادته الجن؟ قال: إن الشياطين تحدرت تلك الليلة على رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأودية والشعاب، وفيهم شيطان بيده شعلة من نار يريد أن يحرق بها وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهبط إليه جبريل عليه السلام فقال: يا محمد قل. قال: ما أقول؟ قال: قل: أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق وذرأ وبرأ، وشر ما ينزل من السماء، وشر ما يعرج فيها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. قال: فطفئت نارهم وهزمهم الله تبارك وتعالى. أبو التياح يتي: قلت لعبد الرحمن ابن خنبش التميمي، الله يقال مر يدا، وكان كبيرا، dattijo ne ya tsufa. Nace: adrakta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka riski manzon Allah ila da amincin Allah su tabbata a gare shi? Kala: na'am, ya ce ƙwarai ta gaske. Qala: qultu: kaifa sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailata kadatul jinnu? Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi lokacin da aljannu suka cimmar, mana suka yi attempting din zuwa wurin shi, ya yayi? Qala: inna shayatina, ya ce ai shaydanu ne aljanu, tahaddar, suka gangaro, suka dungumo, tilkan laila, a wannan dare, ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, suka yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-awdiya, wasu daga cikin kwaruruka, washi'abi, wasu daga kan duwatsu ko tsakanin duwatsu, wa fihim shaytanun biyadihi shu'la, wani ma shaidanin ya zo da idon, wato da irin wuta a hannunsa, irin ice mai wuta ɗin nan, min narin, nauta, yuridu an yahrika biha wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana so ya kona fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gane shaidanu fa shaidanun ne malam.
Fa habata ilaihi Jibrilu alaihi salam, sai Jibrilu take ya dira a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, kaga ba tsayawa gaisuwa. Qul, kace, qala ma aqul, me zan ce? Kaga duk ba dogon zance, yanzu bayanin tsayarwa ne. Qul qala ma aqul, faɗi ci kaza, me zan ce? Yanzu bai tsaya qul ya Muhammad ma za aqulu ya Jibril. In abu ya carke, magana ɗaya kai tsaye ake yi jama'a. Qul, faɗa ya Muhammad, qala ma aqul, me zan ce? Qala qul a'udhu bi kalimati llahi tamma, kace ina neman tsari a wurin Allah da kalmominsa cikakku, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da duk Allah ya halitta. Duk wani abin da Allah ya halitta mai sharri, Allah ka mun tsari da sharrinsa. Wa zara'a, da duk sharrin abin da Allah ya halitta. Wa bara'a, da duk sharrin abin da Allah ya halitta. Wani zai ce akai abu ake ta jera shi kuwa. Wasu malamai na cewa ma khalaqa kowanne da kowanne. Zara'a sai suka ce malahu zurriya ne, huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Ma'ana ya shafi ɗan adam da sauransu, wanda za a ce wane yana da zuri'a, yana da zuri'a. Wa bara'a, sauran duk wani abubuwan halitta, ko kwari ne ko waye ko waye, ma'ana dai ana nufin kacokan dai ta kowane layin duk abubuwan halitta sun shiga wannan layin duka, kowanne ne, aljani ne, mutum ne, dabba ne, kwaro ne, duka Allah kamar tsari daga sharrin su. Kaga aljanu sun shiga ciki kenan. Wa min sharri wa sharri ma yanzilu minas sama, Allah ka mun tsari da sharrin abin da yake saukowa daga sama, tsawa, hukuba. Mun gane, ayi hadiri, ayi tsawa, ayi ruwan sama yayi barna, yayi mamale, ya rusa gidaje, yayi menene, duk sharri ma yanzu minas sama. Mun gane ko? Kaga ai Bahaushe ne ce kai wallahi yau da aka yi ruwan nan kai yayi gyara a anguwa kaza, amma ya mai da gidaje flat. Ina gyara jama'a? Ce jarrabawa ta faru, ba wani batun gyara a nan. Mun gane? To Allah ya mana tsari da sharri abin da ke saukowa daga sama. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, Allah ka mun tsari da sharrin abin da yake hawa sama. Me abin da yake hawa sama? Abin da zai yi sababin sabon da zan yi ko sababin sabon wasu da zai sa Allah ya yi fishi da mu. Shi ma Allah ya mana tsari da shi. Wa min sharri fitanil laili wan nahar, Allah kamar tsari da sharrin fitinan dare da yini. Jama'a, dare ba akwai fitina ba? Yini ma ba akwai fitina ba? To duk wata fitina cikin dare, duk wata fitina cikin yini, Allah ka tsare. Wa min sharri kulli tariqin, Allah ka mun tsari daga sharrin duk wani mai kwankwasa ƙofa kwan, illa tariqan, sai dai mai kwankwasa kofan da ya turuku bi khairin, wanda zai kwankwasa mun ya zo da alheri, ya Rahman, ya Allah mai rahma. Mafi rinjaye an ce tariq shine bakon dare, mustajir bakon rana. Shi yasa kan sa'u da tana yi wa dan uwanta rasa'i tace wa dayfun tariqun aw mustajir, da bako mai zuwa cikin dare ko mai zuwa da rana. Kaga yawanci bakon da zai kwankwasa ƙofa da dare shi aka fi tsoro ai. Yawanci bakon rana in ba ta'addancin mutum ya kai ta'addanci ba, da ya kwankwasa ma a rana, tsoron da zaka ji bai wuce 50 ba, in mun na dare ya kai 100. Mun gane ko? Amma duk wanda ya zo ya kwankwasa cikin dare, to ya ce in ba na alheri ba ne, Allah ka kar ka sa ma yiwo ta wajena. Shine illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Qala, da manzon Allah ya gama wannan addu'a, fa tufi'at naruhum, tutan su sai ta mutu. Wa hazamahum Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya tarwatsa su gaba ɗaya. To jama'a, in manzon Allah yana addu'a, ya kaga mu? Kaga mu ne min babi aula. Ke yasa iyalan mun nan a ta gaya musu amma ba su ji. Magriba in ta yi, yara ƙanana a tsare su, sai dare ya fara sannan a sake su. Aljanu suna sake nasu, shaidanu suna sake nasu 'ya'yan, za su iya cutar da mutum kuma. Saboda aljanu akwai mugaye da yawa a cikin su. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. Suna da ustadai, suna da nigogi. Yan kalaren mu ma ya aka gare da su, balle yan kalaren aljanu. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqazu. Suna da kafirai, suna da me, suna da musulmai. To ashe tunda akwai To kaga wajibi ne abin da shari'a ta nuna mutum ya kiyaye, sai aka ce ka kula da kaza, ka kula da kaza, ka kula kaza. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito, hadisi na 419, juz'i na 3. Wa qala al-Haythami fi Majma'i Zawaid, juz'i na 10, hadisi na 127. Wa rawahu Ahmad wa Tabarani bi nahwihi, wa rijalu Ahmad isnadi Ahmad wa Abi Ya'la wa ba'd asanid at-Tabarani rijalu sahih, wa kadhalika rijalu at-Tabarani. Wa rawahu Malik fi al-Muwatta, hadisi na 951 zuwa hadisi na 950, juz'i na 2, mursalan. Wa rawahu an-Nasa'i fi Amal al-Yawmi wal Layla, hadisi na 956, min hadisi bin Mas'ud. Rahmatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ra'fatihi bi ashabihi wa ummati. Ya nuna manzon Allah yana da jin kai da tausayawa ga sahabbansa da al'ummarsa. Wa ta'alimihim min al-azkar, yana koya musu azkar, wal kalimat, da kalmomi, ma yadfa'u anhumul araq, abin da zai tafiyar musu da in ido ya bushe baya bacci, wal faz'u min al-layl, da kuma razani cikin dare. Za mu tsaya nan? To lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara jin daɗi an wayewa masu karanta wannan karatu, masu sallah mana albarka gaba ɗaya. Wannan ba tambaya ba ne, ina neman a kawo da ce a taimaka masa da addu'a kuma a ɗan ja hankalin iyaye. Mahaifin shi in zai masa faɗa sai ya dinga kamanta shi da dabba, wawa, jaki, mutuwarsa ya fi rayuwarsa da maganganu marasa daɗi. To ya ce a taimaka masa da addu'a kuma a ɗan ja hankalin iyaye da irin wannan maganganu munana da yake a kan shi.
Don Allah iyaye a ji tsoron Allah a gyara waɗannan abubuwa. Mutum ya haifi ɗa ya sa mar suna, zai mara faɗa wawa, dabba, jaki, shashasha, har wani ya ce gwanda mutuwarsa. Fi sabilillahi, don Allah kowa ya kwatanta in shi aka gaya wannan magana. Yanzu in wani ne ka ji ya gaya wa ɗanka wannan magana, muninta ya kai inda ya kai, muninta ya kai inda ya kai, muninta ya kai inda ya kai. Gaskiya iyaye su tsoron Allah su daina irin wannan abubuwa. Ni fa na ga abin da ban al'ajabi. Mata ta ɗora wa ‘yarta talle, yarinyar in bata sayar ba, ‘yar iska marar goshi, wallahi mutuwar ki yafi mun. Wallahi tallahi muna yara muna shiga gidan nan, a gaban mu na sha ganin wannan abu. Wata rana yarinyar nan ta dawo daga tallen nan, mama ta zazzage ta, kawai muka ji mama tana ihu, yarinya haka kawai ta shiga ta kwanta, wallahi sai ta rasu. Ina yaron ban manta ba, a zuciya na ina ganin ta tana ta ihu, wayo yadda ta rasu, ina cewa ba ke kike cewa wanda mutuwar ta ba? Wallahi ina yaron ban manta wannan. To yanzu ta mutu akan tallan kayan miya ba. To jama'a, yanzu ɗanka ce masa dabba, jaki. To jama'a, jaki kan ba jaki yake aihuwa ba? Dabba ba dabba yake aihuwa ba? Wawa ba wawa yake aihuwa ba? Duk in ka siffanta mutum ba kai ka haifo shi ba. Gaskiyar magana, wannan hatsarinsa ya kai inda ya kai. Annabi Nuhu dan sai ya yi kafirci ya ja da annabin, amma ya kira shi ya bunayyar kan ma'ana, bai ce dabba wawa mun shiga jirgin ruwa, Allah ya ce mu shiga, kana ta abun nan, ka zo ka zo ka zo. Ya ce baba ba zan hau ba, kan dutse zan hau. Ya ce Allah ne fa ya ce mu la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Kar ka ɗauka dutsen nan da kuma da kai ruwa zai gama har ya iso kan dutsen, ka zo. Ya ce naki. Dan ya mutu akan kafirci, bai ce tsinanne ya mutu akan kafirci ba, sai ya koma wajen Allah. Inna buni min ahli, ya Allah ɗana yana cikin iyalena, amma fa na san ya mutu bai imani ba. Wa inna wa'adaka al-haqq, na san alƙawarinka gaskiya ne, wala duk da bai imani ba, wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, kyautata ba wanda ya kai ka. Ni dai ina nema wa ɗana alfarma, Allah ka ji tausayina, na yi wa'azi ya Allah, an cutar da ni akan wannan wa'azin, abun alfarma akan ɗana. Sai da fa Allah ya ce innahu laysa min ahlika, sannan ya haƙura. To amma ka gaya mun, to wannan faɗan ce ina zai shiga? Wawan banza, dabba, jaki, to ce ina wa'azin zai shiga? Sai ina zai shiga? Gaskiya wannan abu mu gyara shi, mu gyara shi, mu gyara shi, mu gyara shi. Matsala ce mai girman gaske. Allah Ubangiji ya sauwake.
Ya saka da alkhairi. Akar makalla, sai masu neman addu'o'i, akwai wanda suke da marasa lafiya, da masu neman aiki, da masu neman kuɗi a kasuwa da abubuwa.
Allah ya buɗe, Allah ya buɗe. Amin, amin, amin. Wa alaikum assalam. Eh. Na? To, gaskiya mata kan akwai mishkila. In dai kaga namiji kan zaka iya gaya mana, amma matan nan ka bar su tukunna. Eh, ko ba haka ba jama'a? Eh, matan nan a ba su banda mata jama'a. Yawwa, na'am, eh bani ya. Wa alaikum assalam. Amin malam, amin, amin. Allah saka da alheri. Amin, amin, amin.
Malam, takan yi mutum wanda in zai kwanta ko sai ya yi askar ɗinsa. Yakan yi mafarki
Eh, in Allah ya ga dama ya masa jarrabawa zai yi. Kuma ba zai fasa azkar din ba. In ya farka ya sake, in zai sake kwanciya ma ya sake. Eh, Allah zai iya jarraba shi. Ba dai da gaske ba kuwa. Lalle lalle. Na'am. Shi abin da malami yake faɗa ya ce yanda zamani ya juyan nan. Wani gaje kace kana son sa sai ba da ko kai dan luwadi ne. To jama'a sai ku ya za a yi kenan to yanzu. Kuma ai daman yanzu kai din kowa kake so ne? Ai ba kowa kake so ba. Ina fata mun gane. Yawanci wanda zaka je ka gaya masa hakan, shi in bai gane ba ma kana daman ka wayar da shi. Ya annabi ne ya ce mutum yana son sai ga masa isa na gaya ma, kar ka ɗauka ko wani son wani abu ne. Ina fata mun gane, amma ai daman ba kowa yanzu ya ga mutum haka ko in dai ba wai daman ka abu nan shi ba, ka ce kana abu nan din shi. Eh, shi kenan ya faɗi ya kai. Na fata mun gane. Na'am. Eh. Duk dai yayi, duk dai ai da ƙauna da so duk dai ne. Kwarai da gaske ma ko ƙauna ma ta fi so. Domin shi ƙauna mawadda ne. Hubbu kuma shi ne so. Eh, in mutum ce ina ƙaunar ka, eh, kalman ta fi fitowa, ta fi kuɓuta daga zargi fiye da ya ce ina son ka. Kun gane ko? Ma ka ga ita mace ai ba za a ya bata ba, saboda sai dai in wacce daman da gasken so ka je yi. Man ba haka ba to za ka sha rigingimu da yawa. Eh, gane ko? Yanzu wata kawai ce ta tafa da ƴan uwanta, yanzu kaga wancan ɗana wai yana gani wai layi ina son ki. Ka dube shi ba, ta dizga ka. Kaga waje yau ka rabu da ita kawai. Yau kuma ya hiya bai ɗauki wani manufa daban, musamman mata kam. Baka ga yadda aka yi saɓani in mutu ya ga mata ya zai musu. Kace in suna da yawa mutu ya ga yana iya musu sallama ya wuce. In suna da yawa. Kar kowace duk macen da ka ganta kenan ka ce mata assalamu alaikum. Daga assalamu alaikum ka sai ina kwana kenan ko ya saka. In bayyanta ko? Allah ya gane da. Akwai wata yarinya da take fama da jinya, ta baiwar Allah da aka ce budurwa ne, sai an kwantar sai an dagar. Allah shi yake ɗora jinya, Allah shi yake warkarwa. Muna mata addu'a Allah Ubangiji ya warkar da wannan baiwar Allah. Allah ya warkar da ita, Allah ya warkar da ita. Allahumma fashfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. La ba'sa tahurun insha Allah. As'alu Allah al-azim rabbal arshil azim an yashfiha. Allah Ubangiji ya yi mata da sauran marasa lafiyar mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala Muhammad ma sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu, wannan marar lafiya Allah ka ba ta lafiya, Allah ka yaye mata, Allah ka sa ka fara ne. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suka assasa wannan masallaci Allah ka musu rahama. Ya Allah muna roƙonka bawan Allah da ya sake tafiyin masallacin nan Allah ka masa kyakkyawar sakayya da alkhairi. Bawan Allah da ya mana sola da sauran bayan Allah da suke masallacin nan hidima da raya shi dare da rana Allah ka kara musu albarka. Ya Allah madaukakin sarki muna roƙonka kowane magidanci Allah ka hore masa abin da zai laiha. Allah ka hore masa abin da zai laiha.
Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka mahajjatan mu da suke cirin fara tashi, Allah ya sa in sun tashi mu kuma jirgi na gaba mu tashi tare da su. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka shugabanninmu na Allah ka sanya musu adalci. Tsadar rayuwa Allah ka kwaranye mana. Damunan nan Allah ka sa ta zama mai albarka a gare mu. Ya Allah, muna da 'ya'ya, wasu suna da taurin kai, wasu suna da kangara, Allah ka shiryar da su. Wasu ba sa gane karatu, Allah ka buɗe kwakwalwansu. Mata masu rigima, masu sake harce, Allah ka shiryar da su. Mu ma cikin mu marasa tausayi ko masu mugunta ko masu kauro duka Allah ka hana mu yi. Allah ka datar da mu akan daidai. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.